Katsina, mataimakin gwamna na Katsina, Sarkin Tukai, da ni Sarkin Katsina. Kamar yadda mai bayani ya faɗa, ina wakiltar Mai Alfarma Sarkin Musulmi da Sarkin Katsina da kuma kaina. Alhamdulillah, Mai Alfarma Sarkin Musulmi ya ce in sanar da al'umma, musamman na Katsina, wani al'amari na zakka da waƙafi yana farin ciki ƙwarai da gaske, saboda koyo da suka yi daga Haɗeja. Don daga Haɗeja wancan shekara sai nan gaba, mun san koyon da suka yi, amma alhamdulillah sun yi abu mai kyau. Allah ya sa albarka a ciki. Al'umma, Mai Alfarma Sarkin Musulmi ya ƙara sanar da ni da na sanar da jama'a, musamman sarakunanmu na Arewa, a fitar da zakka kuma a yi waƙafi, musamman a sarakunanmu na Musulunci. Zakka da waƙafi, kamar yadda kowane musulmi ya sani, tsarkakewa ce ta dukiya. Waƙafi kuma a gobe lahira ka ɗauki abin da ka yi waƙafi da shi. Wannan yana kawowa tsarkakewar zukatanmu, yana tsarkake dukiyoyinmu, kuma zai kawo mana lafiya da zaman lafiya a wannan ƙasa tamu. Mai alfarma ya ƙara gargaɗi, malamai, lalle ku tashi a tsaye, ku ci gaba da faɗakar da al'umma akan harkar addini ta Musulunci bisa koyarwar Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ta haka ne za a fahimci addini, ta haka ne za a fahimci Islama, ta haka ne za a tsarkake zukatanmu, ta haka ne za a samu lafiya da zaman lafiya, ta haka ne za a zauna lafiya. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya ƙara sanar da ni in ƙara sanar da wannan taro, lallai mu yi wa wannan jiha ta Katsina da shugabanninta addu'a da al'ummata saboda irin hali da ake ciki. Allah ya kawo lafiya da zaman lafiya a wannan jiha ta Katsina. A sa a cikin addu'a, kada a manta da ita. A yi wa ƙasa addu'a, a yi wa sauran jihohi addu'a. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Jama'a, kada mu mance da shugabanninmu a kowane fanni na rayuwa, a yi musu addu'a. Kowa ya sani, idan ka yi mummunar addu'a ga shugaba, To kai da ba shugaban ba, kai ne za ka shiga uku. So muna fatan al'umma za su ci gaba da sa al'ummarmu da shugabanninmu a cikin addu'o'insu domin a samu lafiya da zaman lafiya da kuma shugabanci na gari wanda zai taimaki al'umma kuma ya ciyar da al'umma da ƙasar mu gaba. So muna roƙon al'umma kowa da kowa, maza da mata, da a ci gaba da addu'a ga wannan ƙasa ta. Abubuwa sai addu'a. Malamai, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da faɗakarwa domin al'ummar mu ta fahimci addini ta kuma yi aiki da shi, musamman koyarwar Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alfarma Sarkin Musulmi yana ƙara gode wa wannan ƙungiya ta Azuwa saboda irin wannan tarurruka da take yi a jihohinmu na Najeriya. Yana ƙara cewa lallai a ƙara neman wata jiha a ƙara yin irin wannan taro da faɗakarwa ta al'umma. Yana mana fatan alkhairi, musamman ku da kuka haɗa wannan taro kuka kawo shi jihar Katsina. Mai girma gwamnan jihar Katsina, mai alfarma yana ƙara godiya, yana ƙara addu'a a gare ka da gwamnatinka da mutanen Katsina bisa amincewa da wannan taro na Azuwa domin a faɗakar al'umma, al'umma ta ci gaba, al'umma ta ƙara arziki, al'umma ta ƙara zaman lafiya. Yana ƙara godiya, mu ma muna ƙara godiya saboda kulawa da ake yi da al'umma, musamman wanda suke ƙarƙashin ka a nan jihar Katsina. Ƙoƙari da ake ta yi, Allah ya ƙara ruɓanyawa. Allah ya sa a yi lafiya kuma a gama lafiya. Allah ya taimake ka, ya biya ma buƙata da kai da gwamnatinka da waɗanda suke taimaka maka. Muna fatan Allah ya kawo zaman lafiya a wannan ƙasa tamu ta Katsina da ƙasar mu ta Najeriya baki ɗaya. Muna fatan alkhairi akan kowa da kowa. Yadda muka zo wannan gari lafiya, Allah ya mai da kowa da kowa gidansa lafiya. Wayanda suka zo daga kusa ma, su ma Allah ya mai da su gidajensu lafiya. Muna alfahari da godiya da wannan ƙungiya ta Azuwa, musamman a ƙarƙashin Sadaukin Sokoto. Allah ya jagora, Allah ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Mun gode da ba mu wannan dama da aka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, jawabin mai alfarma Sarkin Musulmi.